لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 28 ga watan ɗaya, watan Almuharram, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1447, wanda ya dace da yau 23 ga watan bakwai, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma. Don ba manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ƙarshen aya ta 120 da a 103. A yau za mu tashi a farkon aya ta 104 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda kuma yau shine darasinmu na 28 a cikin wannan sura mai albarka insha Allah. Kafin haka akwai tambaya guda ɗaya kafin mu shiga karatu. A mai tambayan yana cewa dangane da kiran sallah, ya ce idan aka kira sallah, kamar karan ya yawa, in an kira sallah, misali a ce ana kiran sallan azahar ƙarfe 12, za a jira minti 10 sai a shiga sallah, haka ne ko? Wani wuri minti 15, ya danganta yadda tsarin masallaci din yake. To wannan minti 10 da ake karawa, kamar menene matsayinta? Abu na biyu kuma, kamar mata da suke gida za su yi sallah da an kira ne ko kuma sun jira an shiga wannan minti 10 ta cika? Kun fahimci tambayan da kyau? To abu na farko, kiran sallah sunan shi al'azan. Azan, idan an ce kai ta'arifin shi, definition na kiran sallah shine al'ilamu bi dukhuli waqti salah, sanarwa dangane da shigan lokacin sallah. Wannan shine definition na kalmar kiran sallah. Duk lokacin da ka ji an kira sallah, ana sanar da kai ne lokacin sallah ya shiga. Da wannan ne duk malaman musulunci suka ce bai halatta a kira sallah minti ne kafin lokaci ya shiga. An fahimci wannan abin da kyau? Haka muke ta wannan kwaban a masallatanmu, a kira sallah lokaci bai ba. A in ka kira sallah lokaci bai ba, duk wanda ya sallah kafin lokacin alhakin na kan haramun da yin sallah lokaci bai shiga ba. Da kai sallah lokaci bai shiga ba, wanda kai in lokaci ya wuce. Na akwai ƙara'i, amma babu kuma before. Ina fatan gane. Kafin ba a yi. Haramun ne a bar lokacin sallah ya wuce da gangan. Ku gane wannan abun, ba wai halattawa ake ba, amma da kai sallah lokaci bai shiga ba, wanda kai sallah lokaci ya wuce. Idan muni ne wancan ya fi sauƙi. Abu na biyu, duk lokacin da aka kira sallah, kai ko an kira sallah ma ko ba a kira sallah ba, inda lokaci ya shiga ya halatta mace ta yi sallah a gida. Yanzu ka ɗauki sallah a zaha a Gombe, kamar a yau tana shiga ne ƙarfe 12 da minti 22. Kun fahimci wannan abin da kyau? Karfe 12 da minti 22. To sai mace ta yi sallah lokaci na shiga, sallan ta yayi. Tunda ba za ta zo masallaci ba, babu buƙatar ta jira har sai ma an ƙara mata minti 10 ko 15. Wannan kenan, ya halatta ta yi sallah kafin ma a kira inda lokaci ya shiga, ya halatta ta yi sallah da an kira kafin a shiga. Sai abu na ƙarshe, menene matsayin wannan mintunan da ake ƙarawa, minti 10 ko 15? Matsayin su shine, me yasa aka kira sallan? Dan mutane su zo. Ka dole a jira su. Ina fata an fahimta. An sanar da su ne, to jama'a fa lokaci yayi, a zo a haɗu a yi jami'a a samu lada. Dole a jira a yi alwala, a shirya, a tako, a zo masallaci. Wannan shine amfanin ba da wannan minti 10 ko 15. Allahumma amin. Sannan kuma a wannan mintunan da ake badawa ba wani abu ba ne sabo. Tun lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in an kira sallah ana jira. Jiran da suke ma yafi namu, ba minti 10 ko sha, mintuna da yawa. Ka ɗauki sallar magariba, ya tabbata a cikin hadisi na Aisha take cewa in aka kira sallar magariba, kafin a fara sallah, kafin annabi ya fito a fara sallah, idan ka zo ka ga ana ta nafila a masallaci, sai ka ɗauka ma an gama sallar magariba ne. Ina fata an gane. Ka ga mu da an kira kowa sai ya tsaya. Kada ka mutu sallah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kamar yadda na faɗa, mun tsaya ƙarshen aya ta 103 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Kafin mu shiga, akwai abu guda ɗaya da ya rage dangane da karatun da muka yi satin da ya wuce. Idan ba ku manta ba, mun karanta aya ne wattaba ummatatul shayatin A da yar uwarta walau annahum amanu muka tsaya a nan. To aya ne da kusan a Qur'ani mai girma in ana tattauna matsalar sihiri da tsafi dole sai an kawo wannan aya. To menene matsayin sihiri da tsafi? Shin akwai shi ko babu shi? Akwai tsafi ko babu, ko ƙarya ne ko kuma hakika ne akwai shi? Kun fahimci wannan abin da kyau? Mutane sun kaskashi biyu dangane da wannan. Akwai waɗanda suka ce sihiri akwai shi, tsafi akwai shi kuma gaske ne, ana yin shi kuma yana tasiri, amma bi idnillahi, da ganin daman Allah subhanahu wataala. Allah kan bar shi tasiri saboda jarrabi wanda aka mishi. Sannan kuma sihiri da ittifaƙin malaman musulunci haramun ne, kuma kafirci ne ma, aiki ne na kafirci. Babu saɓani wajen malaman tauhidi da sunna, tsafi haramun ne, muttafaqun alaihi. Akwai malaman da suka ce gaba ɗaya ma ƙarya ne, babu shi. To su tunanin su ƙoƙarin kare tauhidi suke, ba su san kuma nasoshin shari'a suke rushewa ba. Kuma ba masaban Ahlus sunna bace, masaba ce ta mu'tazila. Su suka fara da'awan cewa magana akwai sihiri ma ƙarya ne. To wannan ƙaryata Qur'ani ne, ƙaryata hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Zan karanta mana kaɗan daga cikin maganganun malamai, daga nan sai mu ci gaba da karatu. Magana ta farko, al-Imam at-Tantawi a cikin Tafsir al-Wasit ya ce wa qad dhukira sihru fil Qur'ani wa sunna. Hakika an ambaci sihiri cikin Qur'ani da sunna. Wattafaqa alaiha ulama'ul muslimin, malaman musulmi sun yi ittifaki akan cewa ala anna hunaka shay'an musamma sihiran, ta lalle akwai wani abu da ake kira da suna sihiri. Kaga ya ce wattafaqa ulama'ul muslimina, malaman musulunci sun ittifaki. Yace illa annahum ikhtalafu fi taswirihi, kawai sabanin da malaman musulunci suka yi wajen suranta abun ya yake. Yace fa jamhur Ahlus sunnati wal jama'a, mazhaban Ahlus sunnati wal jama'a jumhur kace gaba ɗayan su zahaba sun tafi akan cewa ila anna sihira athara haqiqiyatan, ta lalle sihiri akwai shi kuma gaske ne. Saboda me? Yace anna Allah ta'ala, Allah maɗaukaki, qad amara nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, tabbas ya umarci annabi shi, ya masa umarni an yasta'iza, ya nemi tsari, min sharrin naffathati fil uqadi. Sai ce to an naffathati fil uqadi wa hum saharatu, su ne matsafa da yan tsubbu da matsafa da yan, ina fata an gane duka dai. Yace ala arjahil aqwali, bisa ga zance mafi inganci. Qala al-imam Ibn Kasir, babban malamin tafsirin na Ibn Kasir, ya ce qawluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wa min sharrin naffathati fil uqadi. Sai ce qala Mujahid, daga cikin tabi'ai, manyan ɗaliban Abdullahi bin Abbas kenan. Da an ce Mujahid sun ce, to kawai saurarawa ake a sallama musu. Ya karanta tafsiri wajen Abdullahi bin Abbas tun daga Aliful Hasiru, tun daga farkon Fatiha har minal jinnati wan nas. Aya aya, ya ce duk aya yana tsaye da shi na masa tambaya. Yace da aka gama kuma aka ƙara dawowa, ba wa a rana ɗaya ko a wata ɗaya ko a shekara ɗaya ba, karatu ake na fahimta. To Mujahid ya ce wa Ikrimatu, da Imamu Ikrima, wal Hasan, da Imamu Hasan al-Basri, wa Qatada, da Qatada dan da Amata Sadusi, wa Dhahhak, da Imamu Dhahhak. Ya'ani suka ce abin da ake nufi da wannan ayan as-sawahir, su ne matsafa. To kaga Qur'ani ya tabbatar da akwai su kenan. Ashe yasa ce a nemi tsari daga sharrin su. Sai ya ce al-ayatul karima, wannan ayan mai girma, ta dillu, tana tabbatar da cewa ala anna lis-sihri athara haqiqiyatan, tsafi akwai shi kuma yana da tasiri na gaske. Wa illa, in ba haka ba, lama amara Allah ta'ala nabiyahu alaihi salatu wassalam an yasta'iza min shururi sahara. In har sihiri ƙarya ne babu shi, to dan me Allah ya umarci annabi ne tsari daga sharrin matsafa? Baya making sense kenan ko? Lalle akwai shi, shi yasa Allah ce ka nemi tsari ma daga sharrin su. Daga nan qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari mai ingantaccen littafin nan, ya tafi akan cewa wannan magana haka take a cikin littafin shi, shi yasa har yayi babi guda wanda hadisi ne mai tsayi, ba sai na karanto shi gaba ɗaya ba. Hadisi ne da ke tabbatar da cewa akwai sihiri tun a tsawon zamani. Ina fata an gane. A tsawon tarihin ɗan adam akwai sihiri. Ke sa ma aka yi rigima tsakanin Annabi Musa da matsafa a lokacin Fir'auna. Haka ne ko ba haka ba? Sannan kuma ya tabbata hatta a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai wani hadisi da waɗanda ba Ahlus sunna ba suke ma rushe hadisi cewa an yi wa annabi sihiri. Bari kafin na karanta hadisin ku fahimci wani abu guda ɗaya.
Shi annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya aiko shi ne da karantar da mu. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa ma ya ce wallau kana fil ardi mala'ikatu yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Suka ce dan me ba za a turo mala'ika ba, za a turo mutum? Aka ce ai mutum ba ɗaya yake da ku ba. Inda a ce wannan ƙasar ma za ta ɗauki mala'ika ya tafiya a nitse da mu aiko shi. To ƙasar ma ba za ta ɗauke shi ba, sai ya ɗaga duniya ya kifar, kun ɓata mishi rai. Ya yi wa'azi kun ce ƙarya ne, duk sai ya kifar da ku gaba ɗaya. Ina fata an gane. Sannan shi in za a yi sallah sai a fara sallah har asuba ba a gama ba. Baya cin abinci, baya shan ruwa, baya jin bacci, baya gajiya. To ya zai zo cikin mai mana wazi? Kun gane wannan abin da kyau? To da aka turo mana mutum irin wajen halitta, sai ya zanto Allah ya bar waɗansu abubuwa suna faruwa da shi dan ya zamo darasi a gare mu, ba wai dan Allah ya kasa kare shi ba. Shi yasa ya je yaƙi an sare shi ya ji ciwo. Kun fahimci wannan abin da kyau? An jefe shi, an fasa masa kai, an masa kaza, an masa kaza, saboda me? Saboda Allah ya karantar da mu. Dama ya zo da nan ya karantar da mu. Shi yasa na faɗa ran Juma'a a masallacin Yeti wurin karatun hadisi cewa hatta sujjada rafkanwa da annabi yayi ya fi ƙarfin da ya rafkanwa a sallah, amma dole ya idan mu koya. Idan har bai rafkanwa ya za a gane hukunci? Kun fahimci wannan abin da kyau? To idan aka ce maka kaza ya faru da annabi, a Allah ne bari ya faru dan mu, amma shi kan wuce nan. Kun fahimci wannan abin da kyau? To shi yasa da Allah bari a masa sihiri saboda ya nuna maka cewa ka tashi ka nemi tsari da sharrin matsafa. An gane wannan da kyau? Sannan in har aka yi tasiri akan wani, mu ɗauka jarrabawa ce, kuma sai karantar daga hanyar da ake karya shi a lalata shi. To da bai faru ba, ba a samu wannan ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan kenan. To a ƙarƙashin wannan hadisin da Bukhari ya kawo, قال إمام ابن القيم الجوزية، قال الإمام ابن القيم، إمام ابن القيم الجوزية babban ɗalib Ibn Taymiyyah sai ce hadha huwa al-hadith alladhi rawahu al-Bukhari. Wannan shine hadisin da Bukhari ya ruwaito, wa huwa sabitun inda ahli ilmi bil hadisi. Hadisi ne tabbatacce a wajen ma'abota ilimin hadisi. La yakhtalifuna fi sihhatihi, ba sa saɓani wajen ingancin hadisin. Hadisin ya tabbata. Wa qad ittafaqa ashabu sahihaini ala tasihihi. Da Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi wurin ingancin wannan hadisin. Wa lam yatakallam fihi ahlul hadisi bi kalimatin wahida. Ba samu wani malamin hadisi ba a tarihin duniya da ya wani magana kwaɗe tak ta suka game da ingancin wannan hadisi. Sai yau kan mai tsamin baki ka zo kai magana. A tarihin duniya ba a samu wani malamin hadisi da hadisin bai inganta ba tun a zamanin ruwaya, sai a yau ka zo ka ce hadisin nan ƙarya ne. Ina fata an gane. Sai ce wal qissatu mashhuratu inda ahli tafsiri. Kuma kissan wannan sihirin da ya faru a lokacin annabi alaihi salatu wassalam ta shahara ma a wajen ma'abota tafsiri was sunani da ashabu sunan wal hadisi da ma'abota hadisi wa tarikh da malaman tarihi wal fiqhi da malaman fiqh. Duk sun yadda akan wannan abun ya faru. Yace wa haula'i, waɗannan mutanen da na gaya maka, a'lamu bi ahwalir rasuli wa ayyamihi, sun fi kowa, su ne mafiya sanin halayyar manzon Allah alaihi salatu wassalam wa ayyamihi, da yanda ya rayu a zamanin shi. Ina ya je, ina ya kwana, ina ya zauna, ina ya sauri, ina ya tafi a hankali, ina ya ci abinci, ina ya sha ruwa, duk rayuwar shi gaba ɗaya sun rubuta. Ya yake bacci, ya yake tashi. Ina fata an gane. To a cikin su ba samu mutum ɗaya da ya karyata wannan hadisin ba. Qala al-imam al-Qurtubi, daga cikin manyan malaman Malikiya, ga magana Imam al-Qurtubi ya ce al-adillatu mutawatira, dalilai sun zo barkatai babu iyaka, ala anna li sihri haqiqa, ta tabbas tsafi haqiqa ne, tabbas akwai shi. Sai ce fa huwa maqtu'un bi ikhbarillahi ta'ala. Yi wannan magana ce yankakkiya, Allah ne ba da labari akwai. Ina fata an gane. To dan me zaka zo yau ka ce wa tsafi ƙarya ne ko sihiri ƙarya ne? Akwai shi. Sai ce wa ala hadha, akan wannan magana ahlul hilli wal aqdi, masu kullawa da warwarewa a matsalar musulunci akan wannan sihiri, wanda da maganar su ake aiki, da su ake kafa ijma'i, su suke rushewa ko su gina, to gaba ɗayan su kaf akan wannan magana suke. Sai ce ba a kula da maganar wani wanda ya saba musu, wani karan kaɗa miya. Qala al-Qadi Iyad, har yanzu dai daga cikin manyan malaman Malikiya, Al-Qadi Iyad mai littafin Ashafa. Ina fata an gane, Ashafa haka ake faɗa da Hausa, amma Ashifa sunan littafin. An gane ko? To mai littafin Ashafa ga abin da ke cewa wa qad ja'a riwayatun mubayyinatun, ruwayoyi sun zo da bayanai filla filla, daki daki, Anna sihira, cewa lalle tsafi, innama tasallata ala jasadihi sallallahu alaihi wasallam. An yi wa annabi kuma ya kama shi, sai ce la ala qawlihi wa qalbihi wa i'tiqadihi, amma bai shafi hankalin shi ba, bai shafi zuciyar shi ba, bai shafi maganar da yake ba. Ya sa masa kasala ne, sai ya zama yana jin abnormal, wani irin kasala. Ina fata an gane. To shi yasa yayi ta addu'a, yayi ta addu'a. Wata ran cikin dare sai ya ce rana Aisha, ya Aisha, yana ɗakin ta a rana, amma alimti, shin ko kin san cewa annallaha qad aftani fi ma astaftihi fihi, Allah ya min fatawa cikin abin da nake neman fatawa a wurin shi, ya gaya min matsalan da ke damuna. Sai ya ce a tani rajulani, waɗansu mutane biyu sun zo mini ina kwance, kuma idan shi biyu ba bacci yake ba. Ya ce sai ya ga waɗansu mutane guda biyu da annabi da ya gani ya san mala'iku ne, in kai ne guduwa za ka yi. An ga shi ya fi ƙarfin aljani ya zo mishi, sai dai ya zo karɓar musulunci ko ya zo neman fatawa. An gane ko? Ya ce waɗansu mutane guda biyu sun zo min, mala'iku kenan. Fa da ahaduhuma inda ra'asi, ɗaya sai ya tsaya a daidai kaina ko ya zauna a daidai kaina, wal akharu inda rijli, ɗaya kuma ya zauna a daidai kafana. Fa qala alladhi inda ra'si lil akhar, sai wanda ke wurin kaina sai ke tambayar ɗayan, sai ya ce da shi ma balu rajul, me ke damun wannan mutumin da ke kwance, me ya same shi kwanan da yake ji wani irin kasala abnormal, abin da bai saba da shi ba? Sai ce maqabubun, ai an masa tsubu. Kada sai ce wa man qabbahu, kaga da kalmar tibbu ta samu asali kenan. A tibbu sai ba ce tsubbu, malam Bahaushe kenan. A tibbu kaji asalin ta haramun ne. Kada sai ce wa man tibbahu, wa ya masa tsubbu? Kada sai ce Labid ibn al-Asam, har sunan matsafin sai da aka faɗa, sunan shi Labid dan Asam, Allah tsire masa albarka. Yace rajulun min bani Zurai, aka faɗi ma wani mutum ne daga kabilan kaza. Sai ya ce wa aina wa fima, a cikin me aka hada da me aka yi tsafe? Qala fi mishtin wa mishatihi, wato kum din da annabi yake taje kai shi aka sata. Ina fata an gane. To ka sai aka sa yawanci kuma lokaci kan riƙe gashi, musamman a wajen masu gashi da yawa. Sai ce to kum din shi aka sata da dan gashin da ke jikin shi, da shi aka yi wannan tsafi. Sai ce wa aina, to abun yana ina, ina aka sa shi? Qala fi bi'r Zarwan, yana rijiyar bi'r Zarwan a Madina. Kala sai na Aisha ta ce fa'atal bi'ra, annabi sai ya tashi sai ya tinkari wannan rijiyar da su sai na Ali bin Abi Talib suka bi shi. Yace fastakhrajahu, da aka je aka shiga rijiya aka fito da wannan abu aka lalata shi. An fahimci wannan abin da kyau? To wannan abu shine dalilin sauko da qul huwallahu ahad da suratul falaq da suratul nas. Dalilin faruwan wannan shine sababun nuzul na sauko da qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Annabi ya ce thalatha marratin sabahan wa masa'an takfika min kulli sharri. Ka karanta uku da safe, uku da yamma, sun baka kariya daga dukkan sharri masu sharri. Dalilin saukar da su kenan. To inda bai faru ba za mu samu wannan magani? Ba za mu samu ba. Kun kwanci abin da kyau? Sallallahu alaihi wasallam. To duk waɗannan abubuwa da muka karanto mun kawo su ne don rushe maganan masu cewa wai tsafi karya ne. Tsafi ya kasu kashi uku, ko kuma sihiri. Kashi na farko ba zan yi magana akan shi ba, yana da faɗi, zan ɗauki guda biyu. Kashi na farko shine dabara, abin da ba gaske ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wasu 'yan dabarbaru ne ake haɗawa sai kamar da gaske ne, amma ba shi ba ne ba. To shi ne faru a lokacin Annabi Musa. Shi yasa Allah ke cewa falamma alqaw saharu a'yunan nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Shine rufa'ilu ya ce wastaharu a'yunan nasi, a idanun mutane suka rufe, abun ba haka yake ba sai kake ganin kamar haka ne. Shi yasa ce fa idza hibaluhum wa isyuhum yukhayyalu ilayhi annaha tas'a. Idon shi ne kawai ya ga kaman tafiya sandan take, ba tafiya take ba, ba maciji ba ne ba. A Ramadan na gaya muku har na sana faɗi yadda ake abun ko wani sai da kira ni wai in taimaka na faɗa. Wallahi koyar da shi ake, ana koya ma zaka iya. To akwai rufa ido, shi dabara ne. Kuma wannan akwai shi a Afirka, akwai shi a India, akwai shi a wurin Turawa ma. Idan kana kallon kamar irin programs na irin Britain Got Talent da irin su American Got Talent, irin su Steve Harvey, za ga ana kawo waɗansu suna wani abin da sai ka ɗauka tsafi ne. Wallahi ba tsafi ba ne, koyan abun ake. Kaga Turawa ma kenan sun san waɗannan abu. Kuma a nan In ka ga wani abu sai ka ɗauka kamar ya aka yi wannan abun ya faru, training ake ta daribi ne, kuma sai ka koya. Kun fahimci wannan abin da kyau? Akwai yanzu alal misali maganar da ake idan kurma yana cikin ɗaki yana bacci ana gobara, ya za ka tada shi kuma ɗakin na kulle? Kun fahimci? Kurma na cikin ɗaki, gida ya kama da wuta, kuma ya kulle ɗakin yana bacci, kuma bacci yake ba irin shi biyu ba. Ya za ka tada shi a bacci ya buɗe ƙofan ka ce a gudu, wuta ya kama gida? Kun fahimci wannan abin da kyau? To ana koyar da abin kuma za ka tada shi zai tashi. Ku fahimci wannan abin da kyau, ilimi ne. Wallahi za ka tada shi kuma zai tashi kuma zai fita. Sai ka ɗauka tsafi ne kuma koyar da abu ake. Yanzu ba lokacin wannan bayanin ba ne ba. Allahumma amin. Ka ɗauki misali fim ɗin Titanic da aka yi. Ka san duk waɗannan da suna mutuwa a cikin ruwan ba da gaske ba ne ba. A cikin wani falo aka yi wannan abun ko a cikin wani hall. Kai kana ga jirgin ruwa a cikin ruwa, wasu sun daskare, wasu sun kandare, gaba ɗaya ƙarya ne. Kaga misali a fim an zo an ƙona gari gaba ɗaya, bom ya tashi, an sa wuta gari ya ƙone, ba da gaske ba ne ba. A wuri ɗaya ke wani abu ko ba garin da ya ƙone. Ya za a ƙone gari? Gwamnati ma ba za ta bari ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? To akwai ire-iren waɗannan abun, ilimi ne ake koyar da shi, sai ka ɗauka tsafi ne. Na farko kenan. Abu na biyu, akwai kuma hakikanin tsafi da matsafa suke su cutar da mutum. Wannan haramun ne, kafirci ne, yana fidda mutum a musulunci. Sannan baya tasiri a kanka idan kana da ganuwa na tauhidi. Duk lokacin da ka riƙe karatun Qur'ani, ka riƙe falaki da nafsi safe da yamma da qul huwallahu ahad da ayatul kursi lokacin bacci, azkar, ina fata an gane, da ƙarfin yaƙini kuma da Allah, da rashin jin tsoron matsafan, dan da ka ji tsoro sun ci nasara a kanka. To wannan da izinin Allah za a buga a buga a barka, sai ta Allah ta yi. Su rasa yadda za su yi da kai, su yi tsafin, su yi tsafin, kana nan daram. A ce an bashi kwana 7, ya shekara 7 ko ciwon kai bai ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? To akwai ire-iren waɗannan ba a kore su, ko kana ƙoƙarin tabbatar da sunna, a kana kore hadisai ne da ayoyin Qur'ani. Ka ce akwai su, amma wa ma hum bi dharina bihi min ahadin illa bi idnillah. Ba wanda ya sai cutar da wani sai da sanin Allah. Allah ya bari kila wani abu ya same ka dan ya ɗaukaka darajarka. Yana so ka shiga aljanna, akawun ɗinka bai cika ba, sai ya ɗora ma wani abu, ka yi haƙuri ya baka lada da yawa. Ina fata an gane. To wannan ibtila'in ne zai faru, ba wai dan sihirin Allah ba zai iya ba da kariya game da shi ba ne ba. Abu na ƙarshe, wala yuflihu sahiru haythu ata. Wannan ana magana lahira ne. Ina fata an gane. Mai tsafi ba zai shiga aljanna ba, shine wala yuflihu sahiru haythu ata. Ba ana nufin yayi nasara akan wata buƙatar shi ta duniya ba. Allah zai ba shi daman yayi nasara a wata buƙatar shi ta duniya, amma a lahira kan babu shi, babu falahu. Kun fahimci wannan abin da kyau? Allah ta'ala ya tsare mu daga tsafi masu tsafi, ya ba mu tauhidi mai ƙarfi, ya ainihin sa mu gama da wannan duniya lafiya. Kai tsaye za mu shiga karatu insha Allah. Ya Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا، لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Ubangiji ya ce, ya allazina amanu, ya ku masu imani, la taqulu ra'ina, kar ku ce ra'ina, wa qulu, ku ce unzurna, dan saurara mana, wasma'u, sannan ku ji, ku yi da'a kan abin da ake gaya muku. Walil kafirina azabun alim, tabbas azaba mai radadi ya tabbata ga kafirai. Wannan ayan Allah ce ya ku masu imani, la taqulu ra'ina, kar ku ce ra'ina. Kalmar ra'ina tana da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, in an ce ra'ina shine dan saurara mana, dan jira mu kaɗan. Ma'ana ta biyu, wawan cikinmu ko dolon cikinmu. Kalma ce guda ɗaya mai ma'ana guda biyu. To wannan kalman a yaren Yahudanci ma'ana ɗaya take da shi tak, shine dolon cikinmu, wawan cikinmu. Amma a wajen Larabawa tana ɗaukar ma'ana mai kyau da mara kyau. To idan sahabbai annabi na karantar da su Alƙur'ani alaihi salatu wassalam, sai su ce ra'ina, Idan mutum misali an kai ayoyin da yana so a tsaya, ya ishe shi sai ce ra'ina, kamar ya isa dan saurara ne iya nan aya 10 ko 5 ko makamancin haka, kamar da ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud. To sai Yahuda suka ji sahabbai na gaya wa annabi ra'ina in ana karatu, suka ce yawwa, ai mun samu hanyar zage shi mu kuma. Ibn Taymiyyah, Allah mishi rahama, a cikin littafin shi nan As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, wanda wannan littafi a tarihin duniya kaf ba ai wanda ya rubuta littafin da ba annabi kariya kamar wannan littafin ba. Hatta Professor Ibrahim Makari ya ce babu wani littafi a duniya da aka ba wa annabi kariya kamar wannan littafi. Wal haqqu ma shaidar bihi al a'da'u, inji Larabawa. Ina fata an gane, idan makiyinka ya ce abu kaza mai kyau ne game da kai, ya tabbata mai kyau. Ya fi masoyinka ya faɗa haka ne ko ba ka ba? To wannan Asaribul Maslul a cikin shi Ibn Taymiya yake cewa duk wanda ya zagi annabi alaihi salatu wassalam, ko ya tuba sai an kashe shi. Idan ka zagi Allah ka tuba ana barin ka, amma in ka zagi annabi ka tuba sai an kai ga lahira, a dai can Allah ya gafarta maka, amma mu a nan kan sai mun kashe ka. Amma sai dai kisan mutum muna faɗa kowane lokaci ba hannun mutane ke ba, hannun hukuma yake. Ba ma da'awa da kashe kowaye. Ina fata an gane, idan akwai doka da hukunci, amma ka ɗau hannu ka kashe mutum baka da wannan izini. Wannan shine zance mafi inganci. Wani lokaci mukan yi aiki na da emotion, ko fahimci abin da kyau, kawai emotional feeling ɗin mu sai mu aiki da shi. Mutum in ya fusata sai ya ɗauka duk abin da ya daidai ne, ba haka ba ne ba. Ita shari'a doka ne, hujja ne, nasi ne. Duk yadda ka fusata kai wani abu dan kare Allah ko manzo, idan annabin ya hana, shari'a ta hana, kai kuskure. Kun gane wannan abin da kyau? To saboda haka ba a ɗaukan doka a hannu sai idan hukuma ce ta ɗau doka a hannu. To Allah subhanahu wata'ala da ya sauko da wannan ayan, dalilin saukanta shine Yahudawa sai suka ce to ya kamata su dinga zuwa wurin annabi suna ce mishi ra'ina, amma su abin da suke nufi wawan cikin mu, ba wancan ma'ana irin na sahabbai ba alaihi assalatu wassalam. To da suka dinga faɗan wannan magana, daga cikin sahabbai akwai Sa'ad bin Mu'adh, shi kuma ya san yaren Yahudanci. Da ya ji sun zo suna cewa ra'ina ya Abal Qasim, ra'ina ya Muhammad, sai ya gane waɗannan munafukan wani abu daban suke nufi, tun shi yana jin Yahudanci. Sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rai nake hannun shi, ya ma'asharal yahud, ya ku taron Yahudawa, la in sami'tuha min rajulin minkum yaquluha li rasulillahi alaihi salatu wassalam, idan na ji wani mutum ɗaya daga cikin ku yana faɗan wannan kalma game da annabi, la adribanna unqahu, wallahi sai na fille mishi wuya. Kar wani ya kuskure ya sake faɗan wannan kalma. Faqalu, sai Yahudawa suka ce awalastum taqulunaha, ba kasance kuna faɗa ba? Ai mun jina kuna ce masa ra'ina ya rasulullahi. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, Allah sai ya sauko da wannan aya, ya ku masu imani, la taqulu ra'ina, kar ku dinga cewa ra'ina. Allah ya haramta amfani da wannan kalma. Daga nan babu sahabi da kana cewa ra'ina. Wa qulu, ku ce unzurna, dan saurara mana. Tun daga kalmar da ba ta ɗauka wata ma'ana, ku yi amfani da ita mana. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ke cewa walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma'a wanzurna lakana khairan lahum wa aqwam walakin la'anahum Allah bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Tun daga wannan lokacin aka hana su amfani da wannan kalmar. Kalmar unzurna shine dan saurara mana. Yasa Allah ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naqtabis min nurikum ilarji'u wara'akum faltamisu Nura. Ai unzuruna, ku dan jira mu, naqtabis min nurikum, mu dan samu hasken kunnan mana. Haka ka munafukai za su ga mummune ran tashin kiyama. Za su ga mummune suna haske, su ko munafukai sun yi baki kirin, su ce unzuruna naqtabis min nurikum, ku dan jira mu, ba tare muke da ku a masallaci ba, tare muke mitin, tare muke azumi, tare muke zuwa wa'azin kasa da wa'azin jiha da na local government, tare muke zuwa tafsiri duk sati, tare muke kasuwanci, muna anguwa ɗaya, ku dan saura ya kuka an ware wa mutazu lema ayyuhal mujrimuna. Sai Allah ya ce da munafukai kilar ji'u wara'akum faltamisu Nura, ku dan juya a bayan ku akwai haske, ku je ku dan dano. Idan suka juya fa duriba bainahum bisurin, sai a sanya katanga tsakanin su, ba za su ƙara ganin su ba kuma. To kalmar unduruna shine ku dan saurara mana, wasma'u, Allah ce ku ji ko ku yi da'a. Walil kafirin azabun alim, azaba kan ta tabbata akan kafurai, azaba ko mai radadi. Wannan na daga cikin ɗabi'un Yahudawa, ya tabbata a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya ruwaito.
Nana Aisha ta ba da labari, Allah ya kara mata yadda, hadisi ne Bukhari da Muslim sun ruwaito. Kala tace dakhala rahatun min al-yahud ala rasulillah, waɗansu taron Yahudawa sun shigo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, suka ce assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya Muhammad, assalamu alayka. Assalamu shine mutuwa, madadin assalamu suka ce assamu. Kaga in nace assalamu alayka ai ba za ka gane ba, haka ne ko ba haka ba? Sharrin bai hude kenan. Sun zo wurin annabi za su gaishe shi, suka ce assalamu alayka. Sun zauna cikin larabawa, sun iya larabci. Da suka faɗi wannan kalman, Nana Aisha kuma ta ji, ta gane abin da suka ci. Qalat Aisha fa fahimtuha, sai na fahimci abin da suka faɗa. Fa qultu, nace wa alaikumus samu wal la'natu. Sai ta ƙara tace da la'antan Allah da mutuwa duk su tabbata akan ku. Qalat, tace fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, barka ji annabin rahama, sai ce mahalan ya Aisha, idan sassauta Aisha, kin yi tsanani da yawa. Mahalan ya Aisha, ba a son tsanani. Tace ya ce inna Allaha yuhibbu rifqa fil amri kullihi, Allah na son sanyi a cikin komai, a dinga sassautawa. Allah bai son zafin kai, Allah bai son tarasi. Ina fata an gane. Da lokaci kowa mushriki ne, kowa kafiri ne, kowa dan bid'a ne, ku kaɗai ne yin aljanna, ku kaɗai ne akan manhaji. Ina fa wannan ba musulunci ba ne, wala ba tarbiyyar salaf ba ne ba. Sharrin shaidan ne kawai da son zuciya da neman suna da neman shuhura. Yanzu in kai wanda yanzu ne kai suna, ka zo ka ce suwa na duk yan wuta ne ko kafirai ne, yanzu zaka fara trending. Ina fata an gane. To wallahi da yawa dan trending suke, ya zama duk kasa an san shi. Ba na baku labarin wani ba a wani masallaci a wani gari, ya haɗa rigima a masallaci, ya fata wanda ba malamin da ya sanda. Wallahi malam, duk garin aka kira majalisar malamai ta jiha, aka kira mitin, aka kira shi, sai ya gaya abokan shi, kun ga na ci gaba ko yanzu da majalisar malamai nake zama. Wallahi talla na san shi ne, ba an ban labari ba. Yace yanzu da majalisar malamai ta jiha yake mitin, wai ya samu ci gaba. To kaga inda bai yi wannan ba, da ba zai kai wannan matsayin ba. Daga nan sai aka bashi mukami, aka daga darajar shi. Allah sauƙaƙe. To Allah ya ce, annabi ya ce inna Allah yuhibbu rifqa, Allah na son sassautawa fil amri kullihi, cikin komai. Fa qultu ya rasulullahi, tace sai na ce ya ma'aikin Allah, alam tasma'a ma qalu, shin baka ji abin da suka faɗa ba ne ba? Suna ce maka assalamu alayka. Qala, sai annabi ce laqad qultu wa alaikum, ai na ce wa alaikum ya wadatar. Wa alaikum, abin da kuka roƙa min ya tabbata akan ku, shikenan. La darara wala darara, ba cuta ba cutarwa. Domin ke kin kara kin wuce gona da iri, waje za ku sayyi'atin, ke kin kara wallahi ana to sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan iya nuna maka kyawawan ɗabi'u na manzon Allah alaihi salatu wassalam. Hatta makiyin sa ma adalci yake mishi, wanda ke gaba da shi, wanda ke neman kai shi lahira ma shi yana masa ainihin adalci, yana kuma sassauta mishi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ni
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab, waɗanda suka kafurta daga cikin ahlul kitab, cikin Yahudawa da Nasara, walal mushriki ko waɗanda yake mushrikai, maguzawa da majusawa, ma yawaddu, ba za su taɓa ƙaunar, ba za su taɓa son an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, wani alkhairi ƙarami ne ko babba, kaɗan ne ko mai yawa, a ce ya sauka kan wani alkhairi daga Ubangiji ya same ku, ba za su taɓa wannan fatan ba. Idan ya same ku suna baƙin ciki, ba sa so, ya za a yi su kauda wannan abu. Duk lokacin da aka ce maka mutum ya kafurce wa Allah, ya kafurce wa manzon Allah, ya kafurce Qur'ani, to in kai kana imani da Allah, kana imani da manzon shi, kana imani da Qur'ani da hadisi, wallahi ba zai taɓa kaunanka ba. Sai da ku ce wadarar juna kawai. An gane ko? Shi yasa maganar tsintsiya madaurin ki ɗayan nan ba gaskiya ba ne ba. Tsintsiyan kwakwa da talaushi madaurin su ɗaya ne? Kowace madaurinta daban-daban ne. Duk inda ka haɗa su za a ce baka da lafiya. Tsintsiyan kwakwa maɗaurinta daban, tsintsiyan laushi ma maɗaurinta daban. To shi sa tauhidi da shirka maɗaurin su har abada ba ɗaya ba ne ba. Da sunna da bidi'a har abada maɗaurin su ba ɗaya ba ne ba.
Da munafunci da gaskiya har abada madaurin su ba ɗaya ba ne ba. To shi yasa idan baka fahimci wannan ba, ba za ka fahimci yadda ake zama a ƙasan ba. Idan kana kallon dukkan wani programs game da arewacin Najeriya, ba za a nuna ba sai abin da yake bala'i. Idan an kai hari a Katsina ko a Zamfara ko a wane ne an kashe mutane, yanzu da za su ba da labari. Idan an kai hari a Baga ko a Gamborun Gala, yanzu da za su ba da labari. Wani ambaliyar ruwa ya faru a Jigawa ko a Taraba ko a wane ne, za su ba da labari, ko a Kaduna ko a Kano. An gane ko? Amma wani alkhairi da wala ba za su nuna ba. Ma waddu ba sa kaunan ko wani daraja. Wannan ita ce gaskiyar magana. To idan ka fahimci wannan sai ka san to da wa kake zama. Amma kai ka zauna ka ce dan uwanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma wallahi shi bai yadda ba. Sa a zauna lafiya, amma kowa ya san gidan uban shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Cewa uwa ɗaya uba ɗaya ƙarya ne, uban ma ba ɗaya ba ne. Wallahi a ce kowa da uwar shi, uwar daban uban ma daban. Qala Allahu qala rasuluhu. Ita ce uwar mu, ita ce uban mu. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, waɗanda suka kafurta daga cikin ahlul kitab da majusawa da maguzawa mushrikai, ba za su taɓa son an yi nazzala alaikum min khairin, wani alkhairi ko min kankantar shi a ce an saukar da shi a kanku, min rabbikum, daga Ubangijinku ba. Wallahu yahtasu bi rahmatihi man yasha. Amma sai da kash, Ubangiji subhanahu wataala shi ke saukar da rahaman shi ya keɓe waɗanda ya ga dama daga cikin bayin shi. Allah ke bayarwa, Allah ke hanawa. Yana ba da ita ne ga wanda ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, a inda ya ga dama, kuma a sa'ilin da ya ga dama. Ba a ce masa dan me. Wallahu yahkumu la mu'aqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Allah shi ke hukuncin da ba. Sannan ce Allahu a'lamu yaj'alu risalatahu. Allah shi ya san inda yake aje manzancin shi. Allahu yasfi min malaikati rusulan wa minan nas. Allah shi ke zaɓen manzanni daga cikin bayi, mala'iku ne ko mutane ne. To saboda haka rahaman Allah yana saukar da ita ne kuma ya keɓe waɗansu daga cikin bayi ya ba da ita. Saboda me? Ya ce wallahu dhul fadlil azim. Allah shine ma'abocin falala mai girma. Da haka ka nemi falala a wurin Allah. Fabtagu inda Allah rizq wa abuduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Ko nemi falala a wurin Allah, ko nemi arziki a wurin Allah, dan gani ko a wurin Allah sai baka. Dan shi da fadl ma'abocin falala wata al'azim mai girma. Falala Allah ba ta karewa. Sannan Allah ne yake bayar wanda baya gajiya. Shi yasa yake ta Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adamu hina yus'alu yaghdabu, inji mai baiti. Wai shi Allah yana fushi in ka daina roƙon shi, amma shi kuma dan adam a lokacin da kake roƙon shi ne yake fushi. To dan haka mu nema a wurin Allah, mu san cewa wannan Allah shine namu ko shi zai ba mu. Idan muka fahimci wannan sai mu zauna lafiya. Sai Allah ya ce:
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها، نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ubangiji ce ma nan ayati, ba za mu shafe wata aya ba daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, mu shafe ta, aw nunsiha, ko kuma mu barta, ko mu ƙyale ta, ko mu mantar da ita, na'ti bi khairin minha, face mun zo da wacce ta fita, aw misliha, ko kuma kwatankwacinta. Alam ta'lam, shin baka sani ba, anna Allah, cewa lalle Allah, ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai. Wannan ayan tana daga cikin ayoyi da suka tabbatar da akwai annasikh wal mansukh a cikin musulunci. Shine a kawo aya a shafe ta ko a shafe hukuncinta. Qur'ani dangane da annasikh wal mansukh ya kasu kashi kamar haka. Na farko, Allah ya sauko da aya da take maganan wani hukunci, Allah sai ya shafe hukuncin ya bar ayan cikin Qur'ani. Wannan akwai sa Qur'ani ba wuri guda ɗaya ba. Allah ce wallazina tawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayr ikhraj. Cewa waɗanda mazajen su suka mutu ana musu wasiya da su zauna tsawon shekara guda, shine takaban su. Wannan ayar Qur'ani Allah sai ya shafe hukuncinta. Ya shafe hukuncinta ne da wata aya, wallazina tawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Idan mace mijinta ya mutu ta zauna wata 4 da kwana 10. To wannan ayar ta shafe wancan. To kaga an shafe hukuncin, ba shafe tilawan wannan ayan ba. Ya allazina amanu idza najaytum ar-rasula faqaddimu Bayna yaday najwakum sadaqa. Wannan ayan an shafe hukuncin ta. To in za ku gana da annabi, ku dan gabatar da sadaka kafin ku gan shi. Idan ka samu appointment da annabi, kafin ka je ka ba da sadaka, ko da akan hanya ne, ka dan samu wani abu. Na fata an gani. To sai aka shafe wannan hukuncin, amma ayan kuma tana nan. To akwai wannan a Qur'ani, akwai kuma ayar da an shafe tilawanta, an shafe hukuncinta. Wannan Allah ma sai ya mantar da sahabbai ta, annabi ma Allah ya mantar da shi aya. Shi ne take sanu qur'uka fatansa illa ma sha Allah. Za mu karantar da kai, ba za ka manta ba. Yace illa ma sha Allah, sai fa abin da Allah ya ga dama sai ya mantar da kai. Shi ne ayan da an shafe ta, ba a bukatun da cikin Qur'ani, da tilawan da hukuncin gaba ɗaya Allah ya shafe su. Akwai kuma ayan da malamai suka kawo, hadisi na cikin Sahih Bukhari, ayan an shafe tilawanta amma hukuncin ba shafe ba. Ita ce ayatul rajimi, cewa duk wanda yake a bazawari ne, yana da mata ko ya taba aure, idan ya zina a jefe shi. Wannan hukuncin Sayyidina Umar dan Khattab ya ce akwai shi a Qur'ani, amma an shafe ayan, an bar hukuncin yana nan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wanda ya tabbata a cikin hadisi. To ayan Qur'ani ana shafe ta ne da ayan Qur'ani yar uwarta. Kun fahimci wannan abin da kyau? Aya tana shafe aya, ko kuma hadisi ya shafe hadisi, ko aya ta shafe hadisi. Hadisi na shafe ayan Qur'ani, nan ne malamai suka yi saɓani. Ina fata an gane. Wasu malamai suka ce hadisi kan abadan ba zai shafe aya ba, sai da aya da shafe hadisi, hadisi ya shafe hadisi. Wasu malamai suka ce dukkan su wahayi ne. Wannan muhalli ne na saɓani, ba karatun fiqh muke ba. Sai Allah ya ce me?
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Na'am, a kafin mu je, Allah ya faɗa wata aya daban da ke tabbatar da shafe aya cikin Qur'ani. A cikin suratul Nahl ya ce wa idza baddalna ayatan makana aya, ya ce wallahu a'lamu bima yunazzil, qalu inna ma anta muftar bal aktharuhum la ya'lamun, qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq yuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Wa idza baddalna ayatan makana aya, a yayin da muka ainihin musanya aya da wata aya, mu cire wannan mu kawo wannan, ya ce wallahu a'lamu bima yunazzil, Allah shine mafi sanin abin da yake saukarwa. Kalu, amma zaka ji kafirai suna cewa inna ma anta muftar, kawai kai kake kirkirowa, ƙarya kake, kar ka damu, bal aktharuhum la ya'lamun, mafi yawan su jahilai ne. Yace kul, ka ce da su, nazzalahu ruhul qudus min rabbik, ai mala'ika Jibril ke saukar da shi daga wurin Ubangijinka, kuma bil haqqi, da gaskiya, yuthabbita alladhina amanu, dan Allah ya tabbatar da masu imani akan digadigan su na imani, wa hudan, ma qur'anin shari'a ne, wa bushra, kuma albishir ne mai daɗi, lil muslimin, ga ainihin musulmai waɗanda suka yi imani. Allah sai ya ce alam ta alam, shin baka sani ba, annallaha, cewa Allah, lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya nashi ne, wa ma lakum min dunillah min waliyyin wala nasir. Ranar gobe kiyama ba ku da wani mataimaki, ba ku da wani majibincin al'amura wanda ba Allah ba. Wannan ayan ta kawo ababe guda biyu. Na farko, tabbatar da cewa mulkin samai da ƙasai na Allah ne. Allah shi kaɗai ne mai mulki na dindindin, alwahidul qahhar. An gane ko? Duk wani mai mulki ɗayan abu guda biyar sai ya faru da shi, kowane ne shi. Na farko shine tenuwan shi ya ƙare. Ina fata an gane. Saura wata 21 dole ka sauka. Ina fata kun gane. Wata 21 rage, dole sai ka sauka, ko za ka mutu sai ka sauka. Wallahi kana kuka sai ka sauka, kuma wani ya zo ya bincike ka. Ina fata an gane. To matsalar kenan, wani ya zo ya karɓa kuma sai ya bincike ka, EFCC suna jiran ka. To wannan shine abin da zai faru, kashi na farko kenan. Ina fata an gane. Kashi na biyu, ko a yi zaɓe ka faɗi. Kashi na uku, ko a yi juyin mulki gaba ɗaya ma a kore ku, a kai ku kirikiri. Ina fata an gane. Sannan kashi na biyar, a kashi na huɗu ko kashi na huɗu kuma shine ya zanto wani mummunan rashin lafiya ya same ka, a ce ai ka zamo ba za ma ka iya mulkin ba. Ina fata an gane. Kashi na biyar shine ko ka mutu. Akwai mai mulkin da zai ce wannan ba zai faru da shi ba? Duk duniya, da na Najeriya, da na Saudiya, da na Amerika, da na Ingila, da na Dubai, duk iri ɗaya ne. Idan sarakuna ne sun mutu. Ina fata an gane. Mafi yawa kenan ko? Sarauniyar Ingila shekara 60 tana mulki, mulkin ta kawai ya kai rayuwar wani gaba, amma tana ina?
Ta mutu. A lokacin da za ta mutu sai da aka kirawo manya-manyan likitoci, consultant guda 100, wanda duk Britain babu irinsu gaba ɗaya, tsakanin Ingila da Scotland da ainihin Wales da Ireland. Su sai da aka tara mutum 100 aka kawo su. Ku taimaka ku yi saving rayuwanta. So ake ta yi shekara 100 a duniya kan ta mutu. Suka ce ina, yau ɗin nan ba za ta kwana ba, za ta tafi. In ba kafiri wa zai wannan abu? Wa a ce maka a ɗan ƙara mata shekaru ta cika 100, har sa ai babban bikin birthday na shekara 100, sai ta koma ga Allah subhanahu wataala, amma ta tafi. To wannan shine abin da ke faruwa. To lahu mulku samawati wal ardi, shi kadai ke da mulkin samai da kasai. To kaga in ka gane cewa Allah ke da mulki, to wallahi ka bi a hankali, kai ba mai mulki ba ne. Dan aron awanni ya baka, ko kwanaki ko watanni ko shekaru. Duk ya shekara 8 ne a Najeriya ya ka sauka. To ka zauna lafiya da kowa, ka mutunta kowa. Kuma da duk wanda ke mulki ba saura masa wata 21 nan, a ciki saura mishi wata 9 ne. Shekaran ƙarshe primary election campaign da rigima, kuma da an tsaye da ɗan takara wurin shi ake komawa, kowa na neman fada a wurin shi yanzu. A lokacin da aka ba da umarni ma ba za a bi ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? To duk wani mai mulki dinga cina irin wannan abin. Shi yasa suka ce duk wanda ya shiga ofis sai ga an aje hotunan waɗanda suka mulki kafin shi, dan a tuna ma kai ma fa za ka bar wurin nan yadda waɗannan suka bari. Amma su sha giya su ruɗe su manta. Giya mulki amma ba nake nufi, ba giya ta ruwa ba. To sai Allah ya ce wa malakum min dunillahi min waliyyin, ba ku da wani waliyi, wani majibincin al'amarin ku wanda ba Allah ba, wala nasir ko mataimaki. Ka sani cewa in baka bi Allah ba ranar gobe kiyama ba wanda zai taimake ka. Wallahi duk wanda ya ce maka wa zai baka kariya gobe kiyama, ƙarya yake. Kowane ne shi. Manzon Allah ya tabbata a cikin hadisi alaihi salatu wassalam, dan gatan Allah ya kira wacce fi so akan kowa a duniya, Nana Fatima. Ya ce ya Fatimatu bintu Muhammadin alaihi salatu wassalam, ko ka ce ya Fatimatu binta Muhammadin, duk ya halatta an hau. Ina fata an gane. Idan ka ce binta Muhammadin ya zama munada mansubun kenan. In ka ce bintu Muhammadin ya zama badal na Fatimatu. In ka ce bintu ya zama badal, in ka ce bintu ya zama munada. Ina fata an gane, wannan na ɗaliban nahawu ne. Ya ce salini ma shi min mali, ki tambayi duk abin da ke so a cikin dukiya na zan baki, amma ran tashin kiyama wala ughni anki min Allah shay'an, ni kan ba abin da zan iya miki a wurin Allah, ba zan iya wadatar da ke komai ba, ki tashi ki nema aljannan da kanki. To idan annabi na ga yarsa irin wannan magana, haka a samu wani wali wai zai baka kariya ran gobe kiyama kuma ka yadda, wallahi tallahi makareci ne. Ran tashin kiyama shi kanshi ma ta kanshi, annabawa suna nafsi nafsi, Annabi Ibrahim na buya, Annabi Musa, Annabi Nuhu, annabi wani, haka kawai sai wani, ina fata an gane, ya sha alkyabba da rawani, ya ce wai waran tashin kiyama zan tsaya maka. Wallahi tallahi ƙarya yake. Wallahi tallahi ba wanda zai tsaya maka ran tashin kiyama sai aikinka. Lallazina amanu wa amilus salihati. Allah kuma sai lulluɓe ka da rahaman shi. Ko ka yi aikin ma rahama Allah zai shigar da kai aljanna. In babu wannan rahama aljanna ma duk aikin ka ba za ka shiga ba. Sai a kawo aikin naka a zuba, Allah ce zo mu yi lissafi. Gani da kai biya ni ni'iman gani, ni'iman ji. Ina fata an gane, ni'iman ka ci abinci, ka sha ruwa, ka yi fitsari, ka ci abinci ya fita, ni'iman bacci, ni'iman lafiya, ni'iman oxygen da kake shaka. Za ka shiga aljanna? Ba za ka yi biyan Allah ba. To shi yasa annabi ya ce ba mai shiga aljanna sai wanda Allah ya lulluɓe shi da rahamar shi. Ya ce hatta ana, har ni da kaina. Alaihi salatu wassalam. Da saboda haka yan uwa masu girma, abun ba na wasa ba ne ba. Mu tsaya mu ainihin farka daga bacci, mu nemi aljanna, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala, mu nemi yardan shi, mu gyara maganganunmu da ayyukanmu, sai Allah ji kanmu ya mana rahama, ya shigar da mu aljanna kuma da rahamar shi. Nan ya kamata mu tsaya saboda lokaci. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.